Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Yawo ta ce ba za ta faɗa wa Adams gaskiyar al'amarin ba, sai ya fara sakewa da su tukunna sai ta faɗa masa komai. Don haka gyara nutsuwarta ta yi ta ce masa, rigarmu na can garin Jos. Jan numfashi Adams sai da cewa, gaskiya kin yi kuskuren bashi jekarki, bayan kin san baki san daga inda ya fito ba. Sannan kuskure na biyu da kika yi shine na baro rigarku da kuka yi kuka fito yawon neman sa. Yanzu dai ina buƙatar sanin wace damuwa ce ta sa jikar taki shiga wannan hali da har ya haifar mata da ciwon zuciya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Sansa da ƙaunarsa ne ya haifar mata da hakan. Tana matuƙar sansa da ƙaunarsa. Don a kowane lokaci zancensa take yi, kullum cikin kuka take yi. Jan numfashi Adams ya yi da cewa, to ni dai yanzu na yi niyyar taimakon ku. Ina son na ji wani irin taimako kike son na muku. Yawo ta share hawaye cikin matuƙar farin ciki ta ce, ka yarda da mu akan ba za mu cuce ka ba, ka kai mu gidanka a matsayin 'yan aiki ga matarka. Sannan dan Allah, ka ba wa yaranta kulawa kamar kai ne mahaifinsu, dan ba na son su taso da rashin soyayyar mahaifi a gare su. Shiru Adams ya yi da tunanin shi fatin da ya ga yaran nan ƙaunarsu ta shige shi. Gaskiya wannan karan sai dai daɗin sa ya yi haƙuri da shi, ya bar shi ya raini yaran da ba nasa ba. A hankali ya ce da ita, in dai wannan ne, insha Allahu ba zai zama da matsala ba. Zan nemi amincewar mahaifina, na ji ta bakinsa. Idan ya amince min shi kenan. Godiya Yawo ta yi masa. A nan ya kira daɗin nasa a waya ya ce da shi, don Allah daɗi, ka yi min afuwa. Ina son rainon wasu yaran wata yarinya da kakarta. Ina son na ba su kulawata. Don Allah daɗi, kar ka ce a'a. Shiru daɗi ya yi, lokacin yana wajen shakatawar gidan nasa yana karanta jarida. A hankali ya ce masa, na amince, amma ka kula da kyau. Don ka san yanzu mutane ba abin yarda ba ne. Insha Allahu daɗi, zan kula. Dan ma na ji a jikina ba su da niyyar cutar da ni. Murmushi daɗin yayi da cewa, ka dai kula da kanka da matanka. To na gode daɗi, sai na zo. Yana faɗin hakan ya kashe wayar. Da kallon Yawo yana ci gaba da cewa, ya ce ya amince min. Sosai Yawo ta nuna farin cikinta da ƙara yi masa godiya. Sannan ya bata umarni akan ta je waje. Idan ya je ya duba Musulma ya ga ta farfaɗo zai faɗa mata. Ta ce masa to, tana matuƙar jin daɗi. Kimanin ƙarfe 2 Nufaisat ta aiko masa da tuwonsa da ta yi masa. Kaɗan ya ci ya ba wa Yawo suka ci da yaran. Sai kusan ƙarfe 5:30 Musulma ta farfaɗo. Da ke Yawo ta roƙi Adams lokacin da ya kawo musu tuwo, ta ce masa ya barta ta zauna a ɗakin da Musulma take don tana son ta farfaɗo a kan idonta. Ya amince mata da hakan, ba wai don suna yin hakan ba ne. To shine lokacin da Musulman ta farfaɗo, Yawon tana ɗakin. Don haka cikin sauri Yawon ta bata dukkan labarin yadda suka yi bayan sumewarta. Sannan ta ƙara mata da cewa kar ta taɓa gaya wa Adams cewa ita matarsa ce. Ita dai duk abin da zai ce mata ta ji shi kawai, don tana son ta san yadda yake rayuwarsa kafin su faɗa masa gaskiyar al'amarin. Kallonta Musulma ta yi da cewa, in dai zan ƙara rayuwar aure da shi a karo na biyu, zan yi dukkan abin da kika ce. Sannan na gode wa Allah da ya bayyana mana shi cikin sauƙi. Kafin Yawo ta bata amsa sai ga Adams ɗin ya shigo cikin ɗakin. Nan Yawo ta shiga gaya masa yanzu ta farka. Murmushi ya sakar wa Yawon, nan ta fita daga ɗakin. Shi kuma ya ja kujera, a hankali ya zauna dab da Musulma, yana ƙarewa fuskar ta kallo ya ce, menene ma sunanki? Cikin sanyin murya gabanta na faɗuwa ta ce, sunana Musulma. Muslimat, ya maimaita sunan ya ci gaba da cewa, suna mai daɗi. Yanzu me yake damunki? Babu abin da yake damuna. Har tunanin mijin naki? Kallonsa ta yi da ɗaga masa kai. Hawaye ya zubo mata ta ce, eh, har shi. Zan iya roƙon wata alfarma a gare ki? Ɗaga masa kai ta yi alamar e. Ya ci gaba da cewa, zan ɗauke ki a matsayin ƙanwata idan har za ki iya cire damuwar mijinki a ranki. Don ina son na ci nasarar bawa zuciyarki kariya. Murmushi ta yi, dimfil ɗinta ya lotsa ta ce, na yi maka alƙawari idan har ka iya riƙe ni da gaskiya, ka iya bawa zuciyata kulawa da amana, zan cire duk wata damuwa daga cikin zuciyar tawa na fuskanci sabuwar rayuwa. Mijinki ya taɓa gaya miki kina da murya mai daɗi? Ba shi da abin faɗa wanda ya wuce yabo a gare ni. To ki kula da kanki, don yanzu za ki fara sabuwar rayuwa. Ba na fatan na ƙara ganin ki kwance a wannan gadon don matsalar zuciya. Zan riƙe ki da gaskiya da amana ƙanwata. Zan baki kulawa fiye da yadda yaya ke bawa ƙanwarsa.
A hankali ta sakar masa murmushi, shi ma murmushin ya sakar mata. Sannan ya ce ta tashi ta ci abinci, gaban ɗaki nan ta yi sallah, yanzu zai zo su tafi. Sunana Adams. To kawai ta ce masa, zuciyarta na son ta ji ta a jikinsa. Ga ƙamshinsa mai gyara tunaninta. Tana matuƙar son mijin nata. Har ya kai ƙofar fita ta ce da shi, "Yayana, baka taimaka min na tashi ba." A hankali ya dawo da tsayawa a gabanta ya ce, "Ba ce min kika yi yanzu ba kya jin ciwon komai ba?" Gabanta ne ya faɗi. Ba ta fatan ya fita ba tare da ta ji ta a jikinsa ba. Gaskiya ƙauna da so da zafi suke a zuci. A shagwabe kamar za ta yi kuka ta ce da shi, "Na faɗa maka hakan ne kafin na gane ƙafata tana da matsala. Kina nufin ba za ki iya takawa ba?" Idan dai na ganna a ban ɗaki na sakawa ƙafar tawa ruwa mai sanyi za ta tashi. Don dama ta saba yi min hakan. Ta kai ƙarshen zancen nata da shagwaɓa. Abin gwanin ban sha'awa. Ɗaukar ta yayi a hankali ya kai ta ban ɗakin. Sannan ya fito da jin daɗin yadda ta fara saurin sakewa da shi. Murmushi ya yi a ransa yana faɗin ko ma waye mijinta. Lallai yana shan fama da shagwabarta. Bai wani daɗe a ofis ɗin nasa ba ya kulle don ƙarfe 6 har ta wuce. Nan ya sa masu tsaronsa su kwashi kayan su Musulma su saka a shara. Haka su Musulma suna ji suna gani aka saka kayansu a shara. Sai dai suna cikin tafiyar tasu suka biya wani sabon boutique ɗin Adams ɗin. A nan ya ɗibar wa Musulma kaya sun kai kala 20. Haka Khalid, Khalil da kuma Rahama wacce yake kira da mamana tun lokacin da ya ji sunan amminsa gare ta. Kai tsaye suka iso gidansa. Nufaisar ta ci adanta cikin riga da wando jajaye. Ta yi kyau sosai, a nazarce take kare wasu Musulma kallo. Da yi musu sannu da zuwa, sai da ta kawo musu ruwa da lemo, sannan Adams ya yi mata nuni da ta biyo shi sashensa. Don haka sai ta ce wasu Musulman tana zuwa. Da mamaki akan fuskarta take taya shi rage kayan jikinsa da ce masa, "Mijina, su waye waɗannan?" Matsawa kusa da ita yayi, suka zauna kusa da juna, sannan ya shiga bata amsa da, "Wasu ‘'yan uwanki ne my love, don Allah ki ji tausayina, ki taya ni cika alƙawarin da na yi musu. Na kasa gane inda zancen ka ya nufa. Bi ni a hankali mana my love, ai zan gaya miki komai." Shiru ta yi zuciyarta na bugawa. A hankali ya kwashe komai ya gaya mata. Sai da ta nutsu sosai sannan ta kalle shi da cewa, "Na yi alƙawarin zan taya ka cika alƙawarin ka mijina. Sai dai ba zan ɓoye maka ba. Gabana ya faɗi lokacin da na ɗaga ido na kalli Muslimat. Jikina ya bani zuciyarta tana ɗauke da wani saƙo." Jan hancinta Adams ya yi da faɗin, "Kawai ki gaya min me kike jin tsoro?" "Ina jin tsoron kar na sake da ita, ta zo ta aure min kai kamar yadda Taudat ta yi min." "Kina son dawo da hannun agogo baya my love. Kin ce min kin gane manufata na auren Taudat da na yi. Ya kamata ki bar batun Taudat. Sannan batun da kike akan wannan bebin ta yi min karama a so. Ta yaya zan fara iyawa da ita idan na aure ta? Ya dace ki gane, ke ce da zuciyar Adams har abada. Ke ce mai iyawa da shi har abada. Kuma ke ce wacce ya fara so da ƙauna a rayuwarsa." "Kaga, naji," ta katse shi da faɗin hakan. Tana mai ci gaba da cewa, "Sai dai ka tabbatar min duk ranar da na ga Musulma ta zama mata a gare ka, zan ɗauki hukuncin da ya dace a kanka. Sannan dukkan abin da na ce a wannan lokacin sai ka yi shi." Murmushi ya yi da manna mata kiss a hannu, haɗi da cewa, "Na yarda, ba yarda kaɗai ba, so nake ka ɗaukar min alƙawari." "Na ɗaukar miki alƙawarin ba ni ba aurenta." Tashi Nufaisa ta yi daga kusa da shi, fuskarta a cike da murmushi, ta sumbace shi a goshi, sannan ta ci gaba da cewa, "Idan kuwa ka kuskura, sai na yanka ka kowa ya rasa." Zaro ido Adams ya yi da cewa, "Yankawa fa kika ce?" Da dariya sosai ta ce masa, "Eh, kuma sai kana bacci sannan zan yanka ka." Murmushi ya yi don ganin yadda ta ƙarashe maganar tata da rufe idanta alamar ta ji kunyarsa. Sannan ya tashi ya ƙaraso gabanta, ya zare hannayenta daga fuskar tata ya ce, "Idan kika yi min hakan kuwa ji zan yi na ƙara son ki. Magana ta gaskiya my love, tunda nake a rayuwata ban taɓa ɗaukar alƙawari na tsinci kaina cikin faɗuwar gaba ba sai yau. Gaskiya wannan alama ce na akai kuskure a cikin alƙawarin da na ɗaukar miki yanzu. Dan Allah ki ba wa zuciyata nutsuwa, ki yi haƙuri da wannan alƙawarin, ki cire shi daga zuciyarki, ki sa a ranki tamkar ban ɗaukar miki shi ba dan Allah." Kama fuskarsa ta yi da hannu biyu tana cewa, "Ai tun da na ganta na san akwai wani abu wanda zai faru da ni a kanta nan gaba. Walau ni ko kuma wani nawa. Ina ganin a kanka ne abin zai faru, shi yasa nake ji a raina. Kawai bari na share na bar wa Allah ikonsa. Zan kuma karɓi dukkan ƙaddarar da za ta same ni sanadinta. Zan karɓe ta da hannu bibbiyu." Tana kawowa nan a zancenta ta rungume shi. Shi ma rungume ta yi cikin matuƙar masifar santa. Daga nan ta koma gurin su yawo. Nan ta kai su wani sashi na baƙi a gidan. Falo ne da bedroom mai toilet a cikinsa. Babu komai cikin falon sai su TV, carpet da kuma kujeru. Sai bedroom ɗin Shi kuma set ɗin gado ne. Bayan sun saka kayansu a drawer, abinci mai rai da lafiya Nufaisat ta kawo musu. Nan Yawo ta yi wa Nufaisat ɗin godiya sosai. Haka kawai Nufaisat ta ji tana son Yawo da Musulma da kuma yaranta. Nan ta rungume yaran ta ce, bara ta ba su abincin nasu da kanta. Murmushi Musulma ta yi mata don ita ma ta ji son ta a ranta sosai. A hankali ta je ta durƙusa a gabanta ta ce da ita, "Anti, don Allah za ki ɗauke ni a matsayin ƙanwarki? Wallahi tallahi haka kawai na ji ina son ki." Sai da Nufaisat ta gama bawa Khalid abincin da ta kai masa baki, sannan ta kalli Musulman ta ce da ita, "Kawai kin riga ni faɗa ne, zan ɗauke ki kamar ƙanwata idan har kika sakar min waɗannan yaran suka zama kamar ni ce mamansu." Murmushi ta ƙara yi da ƙarasa matsowa kusa da ita ta ce, "Antina, na baki su, dama yaranki ne, kawai ni haifa miki su na yi." A hankali Nufaisat ta kalle ta, nan take ta ƙara jin ƙaunar tata a ranta, amma ta share da cewa, "Idan ko haka ne zan yi saurin ‘yanta ki cikin zuciyata, musamman idan kika kasance mai yi min ladabi da biyayya. Anti, na ɗauki alƙawarin zan yi dukkan abin da kika ce min, in dai ba zai saɓa wa Allah da manzansa ba. Yauwa my sister, yanzu ki yi wanka, bari na kawo miki kayan bacci ki saka don ki fi samun nutsuwa. Yawo ma ta yi wankan, sai ki yi wa yaran sannan ku kwanta, na tabbatar za ku fi samun nutsuwa." Musulma to kawai ta ce mata. Nan Nufaisat ta je ta kawo mata kayan bacci, sannan ta yi musu sallama ta koma sashen mijinta. Lokacin bata same shi ba, da alama ya yi ɓangaren Taudat ne. Eh, yana falon Taudat don duba lafiyarsu kamar yadda ya saba idan ya dawo yake shiga ɗakin wacce bata da shi ya duba lafiyarta. Hanifa na jikinsa tana murnar ganinsa yake ba wa Taudat labarin su Musulma da yadda ya ɗauki aniyar taimaka musu. Gumi ne ya fara tsatsafo wa Taudat, hankalinta ya bala'in tashi da labarin da yake bata. Duk sai ta nemi nutsuwarta ta rasa. "Wai me yake damun ki ne? Naga kina ta faman haɗa gumi, da alama kamar kina cikin damuwa." A firgice ta kalle shi da gyara nutsuwarta ta ce, "Ban san me zan ce maka ba, haka kawai na ji hankalina bai kwanta da su ba." Ɗaga Hanifa ya yi daga kan cinyarsa ya zaunar da ita akan kujera, sannan ya ƙarasa gaban Taudat da kama hannunta ya ce, "Kar wani abu ya dame ki, hankalina ya kwanta da su 100%, don haka ke ma ina son hankalinki ya kwanta da su, don ba za su cutar miki da miji da ƙawarki da ‘yarki ba." Murmushi ta yi masa haɗi da ɗaga masa kai, sannan ya sakar wa Hanifa kiss a goshinta. Daga haka ya bar ɗakin. Ai yana fita Taudat ta tashi a rikice ta kira malamin nata ta faɗa masa komai, sannan ta ƙara da cewa, "Please, ka san yadda za ka yi yanzu ka jefe min bakinsu dukkaninsu ta yadda ba za su taɓa gaya ma wani komai ba. Sannan ina son ganin bayan yaran, don wallahi idan suka taso tawa ta ƙare. Please, ka yi wani abu a kai yanzun nan." "To ki kwantar da hankalinki, ki bani minti 5 zan kira ki." To ta ce masa haɗi da kashe wayar, tana mai safa da marwa cikin matsananciyar damuwa. Can kuwa bayan ya gama binciken nasa nan ya kira ta da ce mata, "Gaskiya akwai matsala Taudat, don ainihin Fulanin daji ne su. Babu wani abu da zan iya yi musu, saboda ita kakar tata ta riga ta dafa kanta da maganin tsari kala-kala. Haka ma ta jiƙa jikar tata da maganin ba na wasa ba. Sannan su ma yaran tunda suka zo duniya ta wanke su da ganyayyaki irin nasu na Fulani, wanda duk masifar mai jifa da matsafi da kuma maye bai isa ya ci yaran nan ba. Sannan ita kanta uwar tasu tana da ibada sosai, sosai take wa yaran nata addu'a don Allah ya kare mata su. A gaskiya Taudat, ki fita daga harkar mutanen nan, don duk inda za ki je ba za ki samu galaba a kansu ba. Iyakar gaskiyar da zan gaya miki kenan. Don haka kar ki ce za ki yi wani abu a kansu, ki dinga yi musu kirsa da kisisina ta yadda za su bar gidan. Wannan ita ce kawai mafita a gare ki." "Kaga da Allah malam dakata, na ji dukkan abin da ka ce. Har sai yaushe zan ta zama da maƙiyana kana gaya min na bar su, ba zan samu nasara a kansu ba? To bari ka ji, zan je wajen bokan da ya yi sanadin aurena da Adams ya yi min maganin wannan matsalar. Ba wajen boka ba, ko wajen wa za ki je ba za ki samu nasara a kansu ba. Kuma na gaya miki iya gaskiyar, kasancewar ki uwar 'yata, ba na son ki je ki sha wahala." Tsaki Taudat ta ja haɗi da kashe wayar ta yi jifa da ita. Ranta ya yi bala'in ɓaci. Hanifa na kallonta ta ce, "Momi, malaminmu na Islamiyya ya ce babu kyau zuwa gun boka." Galla mata wata muguwar harara Taudat ta yi da cewa, "To dan ubanki an gaya miki gunsa zan je?" Shiru Hanifa ta yi. Hanifa bata wuce shekara 6 ba idan ma ta kai, amma take gaya wa mahaifiyar tata hakan. Washe gari da safe Nufaisat ta je suka gaisa da siyawo. Musulma ta ce za ta raka Nufaisat kicin don ta taya ta aiki. Aiko Nufaisat ta ji daɗin hakan. Don haka tare suka haɗa kayan breakfast ɗin. Ta ba wa Musulma nasa abincin, sannan nata kuma ta tafi da shi ta jera shi a dining. Suna cikin breakfast ɗin ne ta kalli Adams da cewa, "Sai dai kamun afuwa.
Don Musulma ta taya ni haɗa wannan breakfast ɗin. Fatan ka yafe min." "Na yafe miki matata. Kuma dama tunda kika bata matsayin ƙanwa a gare ki, dole na yi haƙuri da duk wani abu da zan samu daga gare ki. Dan na san dole ta taimaka miki." "Na gode mijina, da fatan komai yayi zamzam." "Sosai ma, dan kar na yaba ne ki zarge ni shi yasa na yi shiru. Dan na ga lokacin da kuke aikin tare." "Yaba abunka, ai ƙanwa ce a gare ni." Murmushi ya yi mata da shafar gefen fuskarta. "Ina son ki da yawa matata. Gaskiya fahimtar juna ce ta kai mu har yanzu a so mijina, ni ma ina son ka." Ko da ya je gun Taudat don su gaisa, har a lokacin ba ta tare da nutsuwarta. Nan ma sai da ya ƙara tabbatar mata babu wata matsala fa, mutanen arziki ne. Sannan ya nufi gunsu Musulma ɗin. Bayan sun gaisa da Yawo, a hankali ya kalli Musulma ya amsa gaisuwar da take masa a shagwabe. Shagwabar tata tana shigarsa da zafi fa, da sanyin jiki yake cewa Yawo, "Zan tura Salim ƙanina ya kai yaran nan makarantar Islamiyya anjima, dan bana son ganin yara haka babu karatu." Godiya Yawo ta yi masa sosai, sannan ya kalli Musulma ta sakar masa murmushi, shi ma ya mayar mata, sannan ya fice daga ɗakin zuwa motarsa. Nan masu tsaronsa suka yi gaba da shi. Bayan Nufaisat ta gama komai na gyaran ɗakinta, saka Asiya ta yi ta kira mata Musulma. Bayan Musulman ta zo, janta wani ɗaki ta yi suka zauna, ta kira sunanta a nitse. Nan Musulma ta kalle ta da amsawa. "Ina son ki gaya min ainihin labarin ku, don zuciyata ta ƙi gamsuwa da labarin da kakarki Yawo ta bawa Adams a kanku. Idan har kina son zama da ni na gaskiya, to ki bani labarin ku na gaskiya." Shiru Musulma ta yi mata. Ita dai tun daga ganin farko ta ji tana son Nufaisat ɗin, kuma ta ji a ranta za ta iya gaya mata komai na rayuwarta. Ƙara kallon Nufaisat ɗin ta yi tare da fashewa da kuka ta ce, "Anti, ki yi haƙuri da jin labarinmu. Komai gaskiya Yawo ta gaya wa Adams. Kawai dai ta ɓoye wasu abubuwa ne. Musulma, ina son sanin labarinku, ba zan iya haƙuri da shi ba." Sai da Musulma ta yi kukanta son ranta, Nufaisat bata hana ta ba. Sannan ta kwashe labarin su kaf, babu abin da ta rage ta gaya wa Nufaisat ɗin, sannan ta ƙara da cewa, "Anti, mijinki Adams shine mijina, uban ‘'ya'yana, wallahi anti, ina matuƙar son sa, ki yi haƙuri don Allah." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Nufaisat ta faɗa kanta na sarawa. Nan ta tashi ta ji jiri na ɗibanta. Ai kuwa Musulma bata ankare ba, sai ganin Nufaisat ta yi ta zube a ƙasa somammiya. Nan hankalin Musulma ya tashi, gashi ba abin ta kira Yawo ba. Idan Yawo ta ga hakan, ta san ta faɗa wa Nufaisat ɗin komai. Don haka kicin ta nufa ta ɗebo ruwa ta dinga yayyafa wa Nufaisat har Allah ya sa Nufaisat ɗin ta farfaɗo. Nan Nufaisat ta ja numfashi, duk da haka kanta bai daina sara mata ba. Hawaye ya shiga zubo mata. Musulma da ita ma hawayen take yi, ta kama hannun Nufaisat ɗin ta ce, "Dan Allah anti, kar ki nuna wa Yawo na gaya miki komai dan Allah." Murmushin Nufaisat ɗin ta yi da ce mata, "Kar ki damu. Muslimat, albarkacin ƙaunar da kike nuna wa Adams, zan sada ki da shi cikin hikima. Za ki ji daɗinsa fiye da yadda kika ji a rayuwar da kuka yi a riga. Sai dai ki yi min alƙawarin za ki riƙe shi da amana, kuma za ki riƙe ni da amana. Anti, wallahi ba ni da mugun hali. Anti na, za ki ji daɗi na. Anti, ke ce nake son ki riƙe ni amana. Anti, idan ki riƙe ni kamar ƙanwa, zan ji daɗi a rayuwata. Ba zan yi rashin uwa ba, kuma ba zan yi rashi a maraici ba." Rungumar ta Nufaisat ta yi na ɗan wani lokaci, sannan ta ce mata, "Yanzu za ki fara sabuwar rayuwa. Zan fara gyara ki kafin na gaya wa Adams ɗin komai. Idan kuma Yawo ta riga ni, shikenan. Kin ga sai dai kawai a gyara muku aurenku. Anti, ina son ki wallahi." "Ni ma ina son ki ƙanwata." Sai da suka ƙara fahimtar juna sannan Musulma ta je sashin su. Nufaisat ta yi murmushi da sakawa a ranta za ta riƙe Musulma tsakaninta da Allah, ko da kuwa za ta cutar da ita. Dan santa na haƙiƙa ne yayi ram da zuciyarta. Ga Taudat kuwa, Musulma na komawa ɓangaren su, ta fito daga ɓangaren nata ta shiga nasu Musulma. Da mutuntawa Yawo take gaishe ta tana amsa mata da ƙyar kamar an sa ta dole. Dama ita Musulma tun kallon farko ta gane matar Adams ɗin ce ta biyu. Da izgilanci Taudat take ƙare musu kallo, musamman Musulma da yaranta. Sai zuwa can ta ja tsaki ta ce, "Dama ku ne 'yan aikin da Adams ya kawo jiya?" Murmushin yaƙe Yawo ta yi mata da cewa, "Eh, mu ne 'yar nan. Kina buƙatar a yi miki wani abin ne?" "Ba suna na 'yar nan ba baba. Kamar yadda kuka zo aiki da Hajiya ya dace ku kira ni." "To Hajiya, ki yi haƙuri." Tsaki ta ƙara ja sannan ta ce, "Amma wannan shine karanku na farko a zuwa aiki ko?" Shiru Yawo ta yi mata, sai ko Musulma ta karɓe maganar cikin sauri da cewa, "Eh, wannan shine karanmu na farko. Allah ya sa ba laifi muka yi wa Anti Nufaisat matar gidan ba." Harara Taudat ta gallawa Musulma ɗin da faɗin, "Ce miki aka yi Nufaisat ita kaɗai ce matar gidan?" Murmushi Musulma ta yi mata da cewa, "Ai mun ɗauka ita kaɗai ce matar gidan. To mu biyu ne, Ita Nufaisat, ni kuma Taudat. Don haka daga gobe za ku fara yi min aiki. Yawo ta ce, "To Allah ya kai mu dare da lafiya." Tsaki ta ƙara ja ba tare da ta ce komai ba ta fice daga ɗakin. Zuciyarta cike da baƙin cikin ganin yaran Musulma. Nan ta hau Safa da Marwa a falon nata tana cewa, "Kaga shegun yara, sai idanuwa kwala-kwala kamar na mayu, ga fari kamar 'yan shan jini, ga kyau kamar ɗawisu." Haka ta dinga sumbatunta kamar taɓaɓɓiya. Daga ƙarshe dai ta yanke shawara zuwa wajen bokan nata kafin a dawo daga Hanifa daga makaranta. Ko ƙaryar da ta saba shararawa Adams idan za ta je wajen malamin nata ba ta yi ba. Ta zari gyalanta tare da ɗiban kuɗi, ta haɗa da kin motar ta sai daji. Tana fita kuwa wani saurayi ya zo ya kwashi su Khalid ya kai su makarantar da Hanifa take zuwa. Da yake makarantar haɗe take da Islamiyya, nan da nan komai ya kammala na zuwa makarantar. Dan nan take aka ba da kayan makarantar yaran. Nan saurayin ya dawo da su ya ba wa Yawo tabbacin gobe idan ya zo ɗaukar Hanifa zai taho da uniform ɗin nasu a sa musu ya tafi da su, don a goben ake sa ran za su fara karatu. Godiya Yawo da Musulma suka yi masa. Nufaisat ta yanke shawarar gobe za ta je kasuwa da Musulma don ta fara aiwatar da ƙudurinta a kanta. Nan ta ƙara duba account ɗinta ta ga tana da wadatattun kuɗi, sai ta yi hamdala ga Allah tana roƙonsa da ya bata damar aiwatar da komai cikin nasara. Sannan ya cire mata jin kishi da baƙin hali ko kuma hassada. Sannan ta shafa addu'arta da jin wani shauƙi mai saka zuciyarta cikin sukuni. Taudat kuwa ta samu bokan nata yana da baƙi sosai, amma haka ta faɗa turakar tasa kuma ya saurare ta don shi ma ya yi missing ɗinta. Sai da ya gama surkullensa ya ɗauko wani magani ya bata, ya ce ta sa wa Musulma a cikin abinci ita da yaranta. Yana tabbatar mata idan suka ci nan za su bi duniya, babu wanda zai ƙara ganin su balle ya kawo labarinsu. Ai kuwa nan take Taudat ta karɓa da bashi kuɗi, sam ta riƙe kuɗinta domin baya buƙata. Kawai dai ta biya shi da abin da ta saba, nan dai babu musu ta biya shi ladan aikin nasa. Ai tana dawowa gida, ta dafa haɗaɗɗiyar jollof da kifi, ta barbaɗe maganin a ciki da nufin ta kai wasu Musulma. Sai dai kafin ta kai musu sai da ta kira malamin nata da farin ciki take cewa, "To na je gun bokan nawa har ya bani magani na sa wasu Musulma a cikin abincin da za su ci. Kuma ya ce suna ci za su bi duniya, kuma babu wanda zai san inda suke har ƙarshen rayuwa." Jin numfashi malamin nata yayi da cewa, "Dama na san sai kin je wajensa, ba za ki taɓa haƙura ba. To wallahi na yi bincike, ba su bane za su bi duniya, ke ce za ki bi duniya. Don haka ina shawartar ki kafin ki aiwatar da ƙudurinki, ki je ki nemi yafiyar mahaifiyarki, don wannan asirin da kika yi mata ya karye ɗazu-ɗazun nan sakamakon taimakon da maman kishiyarki Nufaisat ta bata. Don ta je ta gaya mata matsalar ta tsaf, ita kuma ta sa wani malami ya ɓata abin da kika yi mata shekara da shekaru. Yanzun nan naga hakan. Ina ƙoƙarin kiran ki ne sai ga kiran ki ya shigo. Sannan ki kawo min ‘yata, kar sai kin bi duniya na zo karɓa ya zama jidali." "Me kake son cewa? Kana nufin idan sun ci abincin ni ce zan bi duniya su su zauna saboda ni ce na ci abincin?" "Ina nufin ko me zaki musu ba zai kama su ba, idan kuma kika matsa komai dawowa kanki zai yi." "Ban yarda ba, dan ina ji a jikina ni ce da cin galaba a kansu." "Haba Taudat, ya kamata ki gane ƙaunar da nake miki har cikin zuciyata ne. Wani malami ne yake faɗa miki gaskiya tsagwaranta in ba ni ba? Wallahi abin da na gaya miki idan har baki bi shi a hankali ba haukacewa zaki." "Haukacewa? Haukacewa fa kace? Wai ni ɗin nan kake cewa zan haukace? To ka canja tunaninka, dan babu wani asirin da zan yi wa wani ko wata da zai dawo kaina har na yi hauka. Ba mamaki kila akan Musulma da yaranta ƙarshen ki yake son zuwa Taudat. Saboda haka ki yi dukkan abin da kike son yi, na bar ki lafiya. Amma kafin nan ki kawo min ‘yata da hannunki, don wallahi yadda ban yi auren nan ba ko sama da ƙasa za ta haɗe sai na karɓi ‘yata a gun mijinki Adams. Dan ko gawarki na gani sai ya bani ‘yata, saboda kin fi kowa sanin yadda nake ƙaunarta. Shi yasa nake ƙara jaddada miki da ki kawo min ‘yata tun da wuri." "Da Allah dakata Ismail, kama daina batu akan Hanifa. Dan Hanifa ‘ya ce ga Adams, kai ma ka san musulunci ya bashi ita. Wato Taudat baki san ni bane, zan san ka tunda ina da rai da lafiya." Tana faɗin hakan ta kashe wayarta da mamakin yadda asirin da ta yi wa mamanta ya karye. A hankali ta ɗauki abincin ta nufi sashen su Musulma. Lokacin Nufaisat na tare da su, tana nuna wa Musulma yadda ake dressing ɗin kayan yara. Da nutsuwa Taudat ta ajiye musu abincin a gefe, ta harari inda Nufaisat ɗin take, ta ce da Yawo, "Gashi abinci ne na kawo muku, ku ci ku ji irin nawa girkin." Da murmushi Yawo ta ce, "To an gode, Allah ya saka da alkhairi." Har ta kai ƙofar fita ta juyo da ƙara kallon Yawo ta ce, "Ku ci fa, insha Allahu za mu ci yanzu kuwa." Yawo ta ƙara ba ta amsa da kulawa. Sai da Nufaisat ta tabbatar ta tafi, sannan ta ce da Musulma, Kar ku ci abincin nan, ku zuba shi a shara. Ba don ina zargin ta ba, sai don hankalina bai kwanta da abincin ba. Babu musu, Musulma ta juye abincin a baƙar leda, sannan ta je ta saka a cikin sharar. Mai sauraro, bar mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.